Kashi na 16. Lokacin da muka shiga mota, ko magana bai min ba, ni ma na kame bakina kar na yi magana ya sauke min buhun masifa a kaina. Ba gida ya wuce da ni ba, wani waje kamar garden ya kai ni, ya kashe motar ya tsaya. Ya yi shiru, ni ma na yi shiru, na juyar da kaina ina kallon window. Idan ma tunanin cire mini kunya yake son yi, to wallahi ina daidai da shi. Akwai turaren da Anty Sayyida ta kawo mini tsaraba, yana taɓa ni zan fesa masa a ido har sai kwalakwalan idanunsa sun makance. Kina son zama a Paris ko? Yadda ya kira Paris ɗin kamar wani Paris. Eh, ina son yin karatu a Paris, ba zama kawai ba. Ya ɗago ya kalle ni, ni ma na kalle shi. Ba zan iya fassara abin da na gani a ƙwayar idanunsa ba, but yadda yake kallo na kamar mai shirin roƙon wani abu. Kina son zama a Paris? We could strike a deal. Na juyo da kyau ina fuskantar sa. Wani deal za mu yi? Aiki zan dinga yi masa? Zan dinga kula masa da Faisal da Amir ne idan suka dawo? Zan baki daman zama a Paris, ke kuma ki bani shekara ɗaya naki. Ban gane ba, na faɗa da sauri. Ya ci gaba da kallo na, ni kuma ban gane ba. Ban gane inda maganganunsa suka dosa ba. Na bashi shekara ɗaya nawa, ya yi me da shi? Na yi saurin rufe bakina da hannuna duka biyu. Ba dai abin da nake tunani ba ne, na shiga uku ne Sahla. Dama duk cousins ɗina da suke ƙasar waje 'yan iska ne, to wallahi daga kan Affan an gama, babu ɗan iskan da zan ragawa. Ni ba karuwa ba ce, har wani wai na baka shekara ɗaya, to ko saƙon ɗaya ba za ka samu ba, kuma wallahi ka tuba ka daina abin da kake yi. Kana da gida, kana da kuɗi, ko mata huɗu kace za ka aura kana da halin yin hakan, amma ka zauna shekara da shekaru babu mata, baƙin tuzuru kawai. Au, ashe kai fari ne, farin tuzuru kawai. In ba rashin tsoron Allah ba, ba za ku tashi neman ku ba sai a kaina saboda kun ganni marainiya? To wallahi, wallahi ni ba 'yar iska ba ce, babu wanda zan yi wa zaman dadiro. Na ja tsaki, na kama ƙofa zan buɗe, ya ƙi buɗuwa. Na juyo a ɗan tsorace. Ni fa na ɗauka da na gama masifa fita zan yi na banko masa ƙofa ɗin nan don ya tabbatar da gaske nake, amma na maraice murya na ce, "Don Allah ka buɗe min ƙofa." Zan kai ki gida. But first listen to me. Na gyaɗa kai. Dole na yi biyayya don na fita lafiya. Wannan ƙaton ya turmushe ni a motar nan kashina ya bushe. Zan faɗa wa Dad cewa zan aure ki. Na zaro idanu waje ina salati a ƙasan raina. I know we don't love each other. Ina so na baki daman zama a nan ne. Zan sponsoring karatunki. And then yadda ya shiru, haka ni ma na yi shiru. Ni kan ma ji nake kamar da wani yare yake magana ba Hausa ba. Duk abin da ya faɗa jin su nake kamar wish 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 wish. Please, kar ki min mummunan fahimta. I just want to help you. Kambu! Taimako ne ba zai yi don Allah ba sai don ya aure ni, ya sake ni mai da ni ƙaramar bazawara? Allah ya kiyaye. To ni wa ce maka ina son auren ka? Idan deal ɗin kenan bana so, ba zan yi ba. Taimakon da ba a yi don Allah ba bana so. Wai ma wa ya ce maka da kai kaɗai na dogara? Dr. Muhsin zan aura kuma. Kar ki sake kiran sunansa a gabana. Ya yi maganar da izzarsa da na san shi da shi da. To ni ba zan yi deal da kai ba, ka mai da ni wajen kaka. Tsabar iskanci ne aka rina? Ya je ya yi deal da Amal mana, ai ita ma cousin ɗinsa ce. Idan Amal bata masa ba ma, ga 'yan mata nan a familin uban Doma, sai ya zaɓa har ya dirje. Zai wani kawo min maganan deal, ba deal ba sil. Dukkanmu muka yi shiru. Kamar yana da bayani a bakinsa, amma girman kai ya hana shi fito da su. Ni na ruwana, ko roƙona zai yi ba yarda zan yi da shi ba. Babu ni babu auren cousin ɗina. Sahla. Har tsakiyar kaina sai da na ji sunan. Ina irin kana bacci mai daɗi ɗin nan sai a zo saitin kunnenka a kira sunanka a hankali. Gashi dai bacci kake amma sunan sai ya shige ka har sai ka buɗe ido. Haka na ji a raina lokacin da ya kira ni. Kowane harafi na sunan sai da ya fito. Sahla. Ya iya kiran sunana, ya fi kowa iya kiran sunana. Ya matso fuskarsa kusa da fuskata, idanunmu suka sarƙe cikin na juna. Wani tsoro ya shige ni, ba tsoron abin da zai iya faruwa a wannan waje ba mu biyu a cikin mota. Tsoron kaina na ji. For the first time na ji butterflies a cikina. For the first time na kasa ƙwaƙƙwaran numfashi saboda ji nake idan na yi numfashi abin da ke cikina za su fashe su fito. Na saka hannu na tare ƙirjina daidai lokacin da ya ce, "Help me. Please, marry me, Sahla." Na rufe idona ina tsoro. Bai sake cewa komai ba, ya tada motar muka bar wajen.
Har muka iso gida ban daina jin ƙarfin bugun ƙirjina ba, ban daina jin wani abu yana yawo a cikina ba. Na shiga uku ne Sahla, ina zan kai Uncle Faruk? Muka shiga gida kamar babu abin da ya faru. Ina ta satan kallonsa, amma shi ko a jikinsa, kamar ba shi ke roƙona ɗazu ba. To wai ma me yasa zai damu na aure shi? Idan aure yake so, ya auri Amal mana. Ita fara ce, tana da jiki, ba kamar ni tsiga ba. A Egypt aka haife ta, a nan ta kusan shekaru 18 na rayuwarta. Ta fi ni wayewa, ta fi ni kyau, tana jin Larabci. Me yasa zai zaɓe ni? Me yasa zai ce na aure shi bayan clearly ya ce min ba so na yake ba? Tambayoyin da suka cika min kai kenan. Ina shiga ɗaki Anty Sayyida ta shigo. "Sahla, let's go shopping. Jirgin mu jibi ne. Zan yi wa Rafi'a da Dad tsaraba." "Anty Sayyida, yanzu fa na shigo, ko hutawa ban yi ba." "10 minutes, ki shirya, ga ni nan zuwa. All these rags da kike ta sakawa ki canja su." Na kalli kayan jikina, pink abaya ce da matar kawuna ta bani wani zuwa na Jos da na yi. Ban taɓa sakawa a Gombe ba sai da na taho Paris. Wannan ɗin ne rags? Lalle a gaishe da Anty Sayyida. Shigowar da za ta yi na biyu, ta dumping min kaya akan gado ta ce na saka su. Ina ƙoƙarin saka kayan kaka ta fito daga banɗaki. "Har kin dawo? Ina shi mu Hussein ɗin?" Ban iya faɗa mata abin da ya faru ba, na ce, "Uncle Faruk ne ya dawo da ni gida." "Yawwa, har ya iso? Maza kira mini shi, na gaya masa abin da ƙanwarsa take mini." Na amsa da to, na ci gaba da shiri. Ina haurawa sama na kicibis da shi, shi ma saukowa zai yi. "Kaka," na nuna bayana ina faɗin, "Wai ka je in ji kaka." Na ɗan matsa masa ya wuce, sai kuma ya tsaya. "Kin faɗa mata maganar da muka yi ne?" Ni ban faɗa ba, sai ka ce yarinya. Ya juya ya tafi. Kamar ya sha sigari, duk da turaren da ya fesa na ɗan ji warinta. Ko me yasa yake shan taba oho, a haka kuma yake so na aure shi? Allah ya sawwaƙa. Zan sauka ƙasa, Anty Sayyida ta kira ni, na wuce ɗakin ta. "Me wannan gamman kuma? Seriously Sahla, ki daina ɓoye kyanki da munanan shiga da kike yi." Ta tura ni gaban mirror da ke ɗakin ta ce, "Kalle ki." Ta faɗi hakan bayan ta warware min rolling da na yi da scarf ɗin da ta bani. "Anty Sayyida, ba zan iya fita babu ɗan kwali ba, mu musulmai ne." "Ni kuma shaiɗan ce ko?" "No, ba haka nake nufi ba. If you insist sai kin rufe kai, let's tie it like a turban." Ta warware gashina, ta sake kama min shi da kyau, sannan ta ɗaura min ɗan kwalin kamar turban, ta bar gefe ɗaya ya sauko min har wuya. Ta buɗe drawer ta ɗauko wasu dogayen ɗan kunne masu kyau, ta cire min na kunne na ta saka min waɗannan. Na yi murmushi, ni kaina na ji daɗin ganin yadda na zama wata kyakkyawa 'yar gayu irin Black American ɗin nan. Wandon da na saka ya min daidai, kusan da ni da Anty Sayyida ɗin kamar jikinmu ɗaya, ita ma tsigarar lahu a wajen kamar ni. Farin riga na saka mai guntun hannu, sai kuma dogon jacket da ya kai min gwiwa mai ruwan toka, irin tokan da ya gaurayu da gawayi ɗin nan. Scarf ɗin ma ruwan toka ne. Let's go. Muka fita daga ɗakin ta muka sauko ƙasa. "FK, mun tafi, kar ka yadda tsohuwar nan ta blackmailing ɗinka, ta bani wahala da yawa a Makka." Seriously, Anty Sayyida shopaholic ce. Yadda take zaɓen kaya, ba ta ma duba tags ɗin da ake rubuta kuɗin kayan a jiki. Ni duk kayan da na ɗauka, idan na calculating kuɗin daga euro zuwa naira, sai na ga ya fi ƙarfi na. "Ki ɗau kaya Sahla, wanda yake raye ke saka kaya. Pick anything you want, ran da kika mutu tsumma za a saka miki." Talaka yana jin jiki. Muka fito daga shago niki-niki da kaya, ashe ba mu gama ba. Muka sake tafiya wani wajen daban, ni dai duk inda muka je sai na yi selfie. So nake Hanifa da su Amal su sha baƙin ciki. Ba mu muka dawo ba sai dare. Ban san me ya faru ba, amma dai a hanyar mu ta dawowa, bayan ta amsa wani waya, sai kuma gaba ɗaya ta canja, duk wani fara'ar ta sai ya dishe. Da duk inda muka wuce sai ta min bayanin wajen, amma yanzu sai ta yi shiru. Kai, na gaji Allah. Lokacin da na shigo ɗakin mu, ajiye kayan ne a ƙasa na kwanta a kan gado. Kaka ta ce na tashi na yi sallah kafin na kwanta. Na miƙe sai ga kiran mu. Kai, saurayi bai yi ba. Tun ɗazu ya kira ni, na ce masa mun fita da Anty Sayyida, zan kira shi idan na dawo. Shikenan ba zai iya haƙuri ya jira ba har sai ya kira ni. Na cillar da wayar gefe. Kayan jikina nake son cirewa don gaba ɗaya pencil jeans ɗin nan sai cizo na yake. Kai, fashion da wahala Allah. Bayan na yi sallah na fito kicin don na samu abinci. Duk shopping ɗin da muka yi da yunwa a cikina. Ɗazu da rana a restaurant abincin da za mu ci ma Dodo ya hana ni ci. Na laɓe jikin ƙofa jin maganar da 'yan uwan suke. "Alcohol is bad for you, Sayyida. Saboda wani banza sai ki jefa kanki cikin damuwa."
Forget about him and move on. Kina da sauran rayuwa a gabanki. Ba za ka gane ba FK, baka taɓa soyayya ba. I love him, I still do and it hurts. Duk da haka bai kai ki wasting rayuwarki saboda shi ba. Ya karɓi kwalban giyan daga hannunta. He's marrying that bitch, FK. Yaushe ma muka rabu da zai aure ta? Yaushe ma muka rabu? FK ya rungume ta yana bubbuga mata baya. Dukansu biyu sai suka bani tausayi har sai da na ji hawaye. ‘'Ya'yan mami dai ba su da rabo. Ɗaya ta rasu, ga ɗaya ƙaton tuzuru, ga wannan ita ma 'yar giya ce, sun rabu da mijinta amma ta kasa mantawa da shi. Ashe kowa da ka gan shi akwai matsala tare da shi. Na juya kawai na bar musu kicin ɗin duk da irin yunwar da ke ci na. Ina shiga ɗaki na kwanta gefen kaka, ina son yanke hukunci amma ina tsoron kada na yi abu kai tsaye babu shawara. Kaka, kaka dai, na'am 'yar nan menene? Yanzu idan aka ce ki zaɓa min tsakanin Dr. Muhsin da kuma wani ɗan uwana wanda muke da alaƙa ta jini da shi, wanne za ki zaɓa mini? Ta ɗan juyo da fuskarta a hankali ta ce, wannan ai ba abin jayayya ba ne, gida bai ƙoshi ba a kai wa maƙota? Kaka, ko da na fi son bare akan na gida ɗin? In dai Yusufa ne, to hana rantsuwa ya fi shi wannan Muhsin ɗin. Duk cikin 'ya'yan Kabiru akwai wanda ya kai shi hankali ne? Yaro ga ilimi ga tarbiyya? Kaka, ba fa yaya Yusuf ba ne. Waye? Ba kowa ba ne, misali kawai nake yi. Idan ta yi tsami dai za mu ji ai. Na riƙe ciki na jin yayi wani ƙara ƙurururu. Wayata ta shiga ƙara, na jawo wayar raina a ɗan ɓace nan tunanina Mo ne. Ina ɗaukan wayar ya ce na zo na same shi a kicin. Na miƙe jikina babu ƙwari. Kai Allah ka raba mu da yunwa. Shi kaɗai ne a kicin ɗin yana tsaye jikin microwave. Ko me yake sakawa a ciki oho. Na sani ya iya haɗa kayan ƙwalami su dangin pancake ne, waffles ne, toast ne, amma bai iya abinci ba. Na samu kujera na zauna don ba zan iya juran tsayuwa ba. Ina zama ya turo min mug gabana. Akwai wani empty mug ɗin a ɗaya gefen, ƙila wacce Anty Sayyida ta yi amfani da shi ne. Na fara kurɓan kofi ɗin a hankali ina satan kallon sa yadda yake goge kicin ɗin. Yo ko Mrs. Ann albarka, duk inda ya goge sai ka ga yana ƙyalƙyalin haske. KFC chicken ne da fries ya ɗumama min, ƙila cikin wanda ya siya wa kaka ne lokacin da muka fita shopping. Allah na ganin yana serving ɗina na fara kai cinyar kaza bakina. Kai, yunwa ba ta da hankali. Sai da na yi nisa a cin abinci ya ce, "Kin karɓi deal ɗina?" Na riƙe rabin cinya a daidai bakina ina kallon sa. Me yake nufi? Wai dama bai haƙura ba ne? Idan aure kake so ka yi, ai an baka Amal, sai ka gaya mata deal ɗin. Ke nake so. Na buɗe ido, baki, hanci da kunne. Ashe cinyar kazar da ke hannuna ma ta faɗi. I mean, ya ɗan yi gyaran murya. Ina nufin ke nake tunanin za ki iya yi min wannan aikin. Wani aiki? Ina da ayyuka masu yawa a shekaran da za mu shiga. Za mu kai ziyara ƙasashe da dama. Sayyida za ta dawo nan da zama. Tana buƙatar mutum kusa da ita. And ashe bai iya dogon bayani ba ne, shi yasa baya cika son yin magana. Gashi dai yana son yi min bayani, amma magana ta gagare shi. Ya ɗan ja dogon numfashi sannan ya ce, "I need someone I could trust around me." Ya shiru kamar ya gama magana, ko na ce kalaman sun maƙale. Sai na ce, "Idan ka aure ni shekara ɗaya ka sake ni, wa zai aure ni bayan na zama bazawara? Ni ban shirya zawarci da ƙarancin shekaruna ba. Please, I'm sick. Ina buƙatan wacce na yarda da ita a kusa da ni, ko da zan warke ko ba zan warke ba." Na kama baki, ba dai kansa yake da shi ba irin na marigayiya Hasina. Wayyo Allah, mutuwa zai yi, so yake idan ya mutu ya bar mini gadonsa. Uncle Faruk, kansa kake da shi? Mutuwa za ka yi? Likitoci sun yanke maka shekara ɗaya ne? Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.